Ranar Lahadi 16 ga watan Yulin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Murtala ba makanan labarai.
Masar Filo, an sallami Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu daga asibiti a yau Lahadi bayan an dasa masa na'urar kula da zuciya. Firaministan Iraki ya tattauna da shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad a birnin Damascus a yayin ziyararsa ta farko a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Manzon Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya isa ƙasar China domin farfaɗo da tattaunawar da aka dakatar tsakanin manyan ƙasashen biyu masu fitar da iskar gas mafi yawa da ke ɗumama duniya.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa sojojin Najeriya na ci gaba da kai hare-hare tare da lalata haramtattun matatan man a yankin Niger Delta.
Kusan dai kullum sai sojojin sun kai farmaki tare da ne haramtattun matatun mai a yankin Niger Delta, abin da ke jazawa tattalin arzikin Najeriya koma baya.
Haka kuma za a ji cewa hukumomi a ƙasar Ghana na shirin ƙaddamar da wata tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana da aka gina akan madatsar ruwa ta Bui.
A masana'antar Bui a Ghana, muna alfaharin kasancewa ƙasa ta farko a Afirka ta Yamma da ta ƙirƙiro fasahar samar da wutar lantarki da allunan da aka ɗora a kan ruwa.
Daga nan za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. An sallami Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu daga asibiti a yau Lahadi bayan da aka dasa masa na'urar kula da zuciya. Wata sanarwa da asibitin ta fitar ta ce dukkan gwaje-gwajen lafiya da aka yi wa Prime Minister ba sa nuna wata matsala, ciki har da gwajin da aka yi wa zuciyarsa. Asibitin ta ce an sanya masa na'urar ne domin baiwa likitocin Netanyahu damar lura da aikin zuciyarsa akai-akai. An kwantar da Netanyahu, ɗan siyasa mai shekaru 73, a asibitin Sheba da ke Ramat Gan jiya Asabar domin duba lafiyarsa. Daga bisani an saki wani hoton bidiyo na Prime Minister yana cewa, "Ina cikin ƙoshin lafiya." Ya yi kira ga jama'a da su rage zama cikin rana kuma su riƙa shan ruwa da yawa. An ruwaito cewa jiri ne ya kama Netanyahu bayan kwashe tsawon sa'o'i a cikin rana. A yau Lahadi, Prime Ministan Iraki ya tattauna da shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad a birnin Damascus a yayin ziyararsa ta farko a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita tun somawar rikicin na tsawon shekaru 12. Iraki da Siriya suna da dangantaka ta kud da kud ta tsawon shekaru, duk kuwa da janye jakadunsu da ƙasashen Larabawa da dama suka yi daga Damascus da kuma dakatar da Siriya daga zama mamba a ƙungiyar ƙasashen Larabawa 22 sakamakon musgunawa masu zanga-zanga a shekara ta 2011. Assad ya tarbi Muhammad Shia al-Sudani, wanda ke jagorantar wata babbar tawaga a fadar shugaban ƙasa a Damascus. Sun tattauna batutuwan da suka shafi kyakkyawar dangantaka da aiki tare tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna da sauran al'amura, kamar yadda ofishin shugaban ƙasar Siriya ya bayyana. Shi kuma ofishin al-Sudani a wata sanarwa ya bayyana cewa tattaunawar ta danganci hanyoyin faɗaɗa haɗin gwiwa a fannonin kasuwanci da tattalin arziki da sufuri da yawon buɗe ido, da kuma yadda za a tunkari sauyin yanayi, kazalika da haɗa ƙarfi domin yaƙi da ta'addanci. Ƙungiyoyin gwagwarmaya na Myanmar sun roƙi gwamnatin Amurka sama da rabin dala biliyan 1 na agajin jin ƙai da tallafawa marasa galihu domin taimaka musu wajen kawar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar, gami da kuɗin jiragen sama marasa matuƙa da motocin sulke da na'urar kakkaɓo makamai ta sama, yayin da take amfani da wani suna na daban ga Myanmar. Majalisar Dokokin Amurka ta zartar da ƙudurin dokar haɗin kan Bama ta hanyar dokar soja ta watan Disamba a matsayin wani ɓangare na kasafin kuɗin tsaro na shekara ta 2023 wanda ke gudana har ya zuwa Satumba. Dokar ta baiwa gwamnatin Amurka izinin taimakawa ƙungiyoyin mayaka masu ɗauke da makamai da ke adawa da mulkin soja da taimako marasa hatsari sosai, amma bata ba da wasu kuɗaɗe ba. Wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyin a yanzu suna neman majalisar dokokin da ta baiwa Myanmar dala miliyan 525 a cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa, gami da dala miliyan 200 na agaji marasa hatsari sosai. Bukatar ta fito ne daga gwamnatin haɗin kan ƙasa ta Myanmar, wata ɓoyayyar gwamnatin da ake gudanarwa a ɓoyayyen wuri na gudun hijira, wadda ke fafutukar kawar da gwamnatin mulkin soji da kuma wasu dakaru 'yan tawaye 'yan tsiraru guda uku da ke ƙawance da su. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
To nan ba da jima ba, Murtala zai sake damar da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda biyo bayan yadda matasan yankin Niger Delta suka rungumi aikin kafa haramtattun matatan mai, wasu na ganin kamata ya gwamnati janyo su jiki tare da basu horo da lasisin tace man a hukumance. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Troops of Operation Delta Safe, while conducting Operation Octopus Grip, discovered and destroyed 30 illegal operating refinery sites.
Mataimakin daraktan cibiyar samar da bayanai a hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan, General Abdullahi Haruna Ibrahim, ke bayyana cewar dakarun rundunar Operation Delta Safe, yayin da suke gudanar da wani farmaki mai take Operation Octopus Grip, sun gano tare da ƙone wasu haramtattun matatun mai guda 30 da tankon na mai guda 125 da ma'ajiyar mai na ƙarƙashin ƙasa guda 200 da kuma jiragen ruwa guda 11. Kusan dai kullum sai sojojin sun kai farmaki tare da kokkone haramtattun matatun mai a yankin Niger Delta, abin da ke jazawa tattalin arzikin Najeriya koma baya. Yusha'u Aliyu masani ne a harkar tattalin arziki.
Wannan wajibi ne a yi haka saboda kasancewa ƙasan ta ba da dama duk wanda zai zuba jari ya zuba jari, duk wanda zai buɗe kamfani ya buɗe kamfani. Saboda haka samar da ƙananan matatun man fetur idan ba zai yi, wato gwamnatoci na wannan yanki, na sha kira, gwamnatocin suna da dama da za su samar da ƙananan matatun man fetur su ɗauki waɗannan matasa aiki, kuma a ci gaba da samun dukiya matattalin arzikin ƙasan ta fannin haraji da fannin samar da aikin yi da samar da kuɗaɗen shiga. Wannan ya fi zama mafi a'ala ga tattalin arzikin ƙasan a bisa a bar matasa kullum. Idan aka bar matasa suna wannan, to ba zai ƙare ba, sannan zai ci gaba da zama ma tattalin arzikin alaƙaƙai.
Wasu dai na ganin maimakon a kokkone waɗannan matatu a duk kullum, da kamata ya gwamnati ta halatta wannan sana'ar, a baiwa waɗannan yara horo, sannan a basu lasisi. Akan haka na tuntuɓi wani ƙwararre kan harkar mai da gas, Comrade Isa Tijjani.
Da farko dai satan mai haramun ne a ƙasa, kuma yana daga cikin abin da yake creating ɗin matsaloli. Amma a halin da muka tsinci kanmu a ciki, inda matatunmu na mai gaba ɗaya ba sa aiki, kuma waɗanda suke takura hana matatun namu su yi aiki, waɗannan yaran 'yan Niger Delta sun zama kaman abokan gasa ko gabansu. Su a wajensu in aka kona inda suke ɗan tace mai to yayi. To yanda yaran suka kafa matatun haramun ne tunda ba license ne da su ba. Amma kuma in ka duba za ka ga cewar wato in zai yiwu a ba su license, a ba su horo, yana da kyau. An yi, an yi su daina, sun kada, sun buga, sun raya yanda za a yi ko a kama su ko a abin nan, baya yiwuwa. The same jami'an tsaron ne suke ɗore musu gindi ake wannan abubuwa. Saboda haka sai ka rasa kan menene ne wannan abu, tsakaninsu ne can su suka san menene.
Comrade Isa Tijjani, ƙwararre a harkar mai da gas. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gai da Hassan Maina Kaina. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala da kashi na biyu na labaran duniya.
Manzon Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya isa ƙasar China a yau Lahadi domin farfado da tattaunawar da aka dakatar tsakanin manyan ƙasashen biyu masu fitar da iskar gas mafi yawa da ke dumama duniya, kamar yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar ta China suka bayyana. Daga ranar Litinin mai zuwa, China da Amurka za su yi musayar ra'ayi mai zurfi kan batutuwan da suka shafi yanayi, in ji gidan talabijin na CCTV yayin da Kerry ya isa Beijing. Ziyarar da Kerry ya kai a ƙasar China, inda zai gana da takwaransa Xi Jinping, ta biyo ne bayan makonni da aka kwashe ana fama da tsananin zafi, wanda masana kimiyya suka ce sauyin yanayi ne ke ƙara ta'azzara shi. Tattaunawar sauyin yanayi tsakanin ƙasashen biyu ta tsaya cak a bara bayan Nancy Pelosi, shugabar Majalisar Wakilan Amurka a lokacin, ta ziyarci Taiwan mai cin gashin kanta, ziyarar da bata yi wa Beijing daɗi ba, wadda ke ikirarin tsibirin a matsayin yankinta. To amma Kerry, tsohon sakataren harkokin wajen Amurka, yana da kyakkyawar dangantaka da ƙasar China, duk da cewa Washington da Beijing na takun saka akan Taiwan da wasu batutuwa masu sarƙaƙiya. A ƙarshe, jami'an agajin gaggawa na Koriya ta Kudu sun ciro akalla gawarwakin mutane tara daga wani rami da ruwa ya mamaye a tsakiyar birnin Cheongju, kamar yadda jami'ai suka faɗa a yau Lahadi.
Hukumomin ƙasar sun ce akalla motoci 15 da suka hada da wata motar safa ne suka makale a cikin titin ƙarƙashin ƙasa da ruwa ya mamaye. Seo Jong Il, shugaban hukumar kashe gobara ta yammacin Jongchu, ya ce ma'aikata na ci gaba da binciken ramin. Seo ya ce, "Muna mai da hankali kan aikin binciken saboda akwai yiwuwar akwai ƙarin mutane a ciki." Ruwan sama kama da bakin kwarya a 'yan kwanakin nan ya tilastawa dubban 'yan Koriya ta Kudu barin gidajensu, tare kuma da barin wasu dubban gidaje ba wutar lantarki. Tsananin ruwan saman ya haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, wanda ke ziyara a nahiyar Turai, ya yi kira ga gwamnati da ta haɗa dukkan kayan aikin da ake da su domin tunkarar wannan ibtila'in.
Murtala Faruk Sanyin da ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A wani ɓangare na cimma burin ganin kashi 10% na lantarki da ƙasar ke samarwa daga makamashi mara cutarwa ne nan da 2030, hukumomin ƙasar Ghana na shirin kaddamar da wata tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana da aka gina akan madatsar ruwa ta Bui. Tashar za ta riƙa samar da lantarki mai ƙarfin megawatt 5, kuma za ta taimaka wa ƙasar wajen cimma manufofin SDG. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Wasu injiniyoyi a masana'antar sarrafa wutar lantarki ta Bui Dam kenan yayin da suke ƙoƙarin kafa allunan samar da wutar lantarki da hasken rana a wani ɓangare a madatsun ruwa ta Bui Dam da ke kan kogin Black Volta. Fasahar da zai taimaka wajen rage yawan gurbatacciyar iska da ake fitarwa yayin sarrafa wutar lantarki da injuna a ƙasar. Injiniyoyin sun yi nasarar kafa allunan da za su samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 5 daga hasken rana, kuma ana sa ran kaddamar da shi nan zuwa ba da jimawa ba.
As you can see behind.
Kamar yadda kuke kallo a bayan ku, za ku gano cewa muna da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 5 da muke samarwa ta hanyar hasken rana. A shekarar 2021 mun kaddamar da ita wannan fasahar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 1 a masana'antar Bui a Ghana. Muna alfaharin kasancewa ƙasa ta farko a Afirka ta Yamma da ta kirkiro fasahar samar da wutar lantarki da allunan da aka ɗora a kan ruwa. Allunan da kuke kallo ɗin nan na samar da wutar lantarki, amma muna gwajin ne domin shirin kaddamar da sunan zuwa ba da jimawa ba.
All the components are generating as expected.
Madatsan ruwa ta Bui Dam ita ce masana'antar sarrafa wutar lantarki da ruwa na biyu mafi girma bayan madatsan ruwa ta Akosombo a ƙasar Ghana, kuma tana samar da wutar lantarki daga ruwa mai ƙarfin megawatt 400. Matsalan gurbata yanayi yayin sarrafa wutan da injuna ya sanya gwamnati lalubo fasahar samar da wutar lantarki daga hasken rana ta hanyar kafa allunan samar da wuta daga hasken rana a kan ruwa.
Ghana has launched
Gwamnatin Ghana ta ɗauki matakin sabunta makamashi a lokacin da ƙasashen duniya suka koka bisa yadda amfani da injuna wajen samar da wutar lantarki ke mummunan tasiri akan muhalli. Ghana ta kaddamar da nata tsarin tafiyar da makamashinta, kuma nata ƙoƙari shine ta kawar da fitar da gurbatacciyar iska, kuma ƙasar ta jaddada muhimmancin amfani da tsarin solar PV wajen samar da wutar lantarki. Ba za mu iya mu ci gaba da amfani da injuna wajen samar da wutar lantarki ba, sabida yana da mummunan tasiri akan muhallinmu. A don haka wannan fasahar ta makala alluna na samar da hasken wutar lantarki akan ruwa da gwamnati ta lalubo zai taimaka sosai. To sai dai ba rage yawan fitar da gurbatacciyar iska kaɗai ne wannan mataki da gwamnatin Ghana ta ɗauka zai yi ba, har da rage yawan ɓarnata filayen noma da aka kafa allunan samar da wutar lantarki daga hasken rana a kansu.
Of the advantages
Ɗaya daga cikin amfanin da ƙasar za ta samu wajen samar da wutar lantarki daga allunan da aka kafa a kan ruwa shine ya taimaka wajen magance matsalan amfani da filayen noma wajen kafa allunan samar da wuta daga hasken rana a kan fili. Gwamnatin Ghana ta jaddada aniyarta na kai kashi 10% na sabunta makamashi cikin tsarinta a ƙoƙarinta na ba da gudunmuwa wajen rage gurbatacciyar iska, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shela. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
To.
To a gaida Hamza Adams, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Hawa kuma a yaushe ake so za a iya zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com domin sauraron shirye-shiryen mu. Yanzu haka a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da kusan minti 16 na safe. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Mata kan kusan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna ci gaban da ake samu a fannin basirar artificial intelligence a turanci, musamman maganin sabuwar basirar da attajirin ɗan kasuwa Elon Musk ya kirkiro, wato XAI, da wani kwararre a sha'anin kimiyyar kwamfuta da lissafi, ta yadda za a samu daidaituwa a fannin amfani da ire-iren waɗannan basirar ta yadda ɗan adam ba zai cuci kansa ba. A ranar Laraba ne Elon Musk ya kaddamar da nasa kamfanin basirar XAI a wani mataki na neman yin gogayya da kamfanin OpenAI mamallakin basirar ChatGPT. Basirar da a baya attajiri Elon ya bayyana a matsayin wani shiri da yake zargi da nuna son kai a siyasance da kuma rashin da'a. Shin menene aikin kaddamar da basirar kamfanin XAI mallakin Elon Musk ke nufi ga sauran kamfanonin kamar ChatGPT na OpenAI? Waɗanne alfanu da illoli ke tattare da samun ƙarin kamfanonin ƙere-ƙeren basirar ga al'umma? Ga ƙwararre a sha'anin kimiyyar kwamfuta da lissafi da bayani.
Sunana Hamid Abdulmalik Alhassan, background ina computer science and mathematics, kuma ɗaya daga cikin ɓarayin computer science da mathematics ɗin da nake aiki a kai shine wannan artificial intelligence, wato AI. Game da tambayan da kika yi akan kamfanin da Elon Musk ya yi, wato XAI. Elon Musk ya ce ya ƙirƙiro kamfanin don ta yi gasa da kamfanonuka da suka riga suka gabata kamar irin su ChatGPT hanyar AI ɗin da ake cewa generative AI. Wato generative AI shine tool da yake iya misali generating abubuwa da kanshi. Misali, zaka iya mai tambaya sannan kuma ya baka amsa akan tambayan. So shi ya ce dai zai kirkiro wannan kamfanin ne don ta yi competing da wayancan, amma competition din ne har yanzu ba mu san takamaiman ta wace nahiya competition din za ta kasance ba. Sannan kuma game da maganan tattalin arziki na Afirka ko kuma na duniya gaba ɗaya, wato akwai ijabiyat kuma akwai salbiyat, wato akwai positive aspect kuma akwai negative aspect. Positive aspect din shine wato bayanat da kuma ma'alumat za su kasance abundant. Mutum yana neman wani information ko kuma yana neman wani data, zai iya samun wayannan datan da sauƙi sannan kuma da wurwuri. Ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, zai taimaka wurin sa ayyuka na yau da kullum da ake yi a nahiyoyi na daban-daban ya kasance cewa ayyukan nan sun zo mana da sauƙi. Misali, yanzu idan mutum yana so ya san yaya ita iktisadi ta ƙasa ko kuma ta Afirka ko kuma ta Najeriya take daga misali a ce 2009 zuwa yanzu, ba sai ya je ya shiga Google ya yi ta wahala ko wani abun nan ba. Kawai kana tambayan AI zai iya fito ma da shi kuma ya tsara ma shi yadda ma baka ma tsammani. Misali, kaga wannan zai iya taya mutum ya san yadda za a yi projecting kanshi zuwa nan gaba, ya ga me ya kamata ya yi a nahiyar iktisad misali, wato shine economics kenan. Salbiyat din kuma shine wato shi ƙwaƙwalwa na dan adam yana buƙatan kullum ya kasance cewa yana aiki, ba ma ƙwaƙwalwa kaɗai ba, ɓarayin jikin dan adam yana buƙatan kullum ya kasance akwai nau'i na atisaye ko kuma exercise kamar yadda malaman lafiya suke faɗa. A nahiya ta biological evolution misali, malaman evolution sun yi magana akan cewa idan ya kasance cewa ɓarayi na jikin mutum ya daina amfani da shi zuwa wani lokaci, za a iya samun nakasa ko kuma a sami mutuwan wannan ɓarayin. Misali, a ce in mutum ya daina amfani da hannun shi, hannayen za su iya kasancewa babu shi. To kamar haka shi ma ƙwaƙwalwa yana buƙatan atisaye, yana buƙatan yau da kullum kaɗan shiga, kaɗan yi karatu, kaɗan yi tunani da kanka, ka yi wasu abubuwa. Wato hakikanin gaskiya, wannan AI tools ɗin da ake fitowa da shi, mutane da dama za a samu kasa wurin amfani da kwakwale. Gaskiya wannan magana ce wanda shi kanshi ma Elon Musk ina jin ya yi magana makamancin haka. Sannan Kuma ya yi wasu maganganu ma a kusan da yake nuna cewa shi baya ma tare da wato wannan AI din, amma kuma sai kuma gashi nan ya zo yanzu ya shiga kasuwa yana so ya yi gasa da wayannan kamfanonika. Kin ga kamar lokacin da aka samu Google, an samu nakasa ta wurin fagen ilimi sosai, saboda maimakon ɗalibai a ce suna zuwa su yi field research a yawancin abubuwa da sauransu, sai ya kawai mutum kawai sai shiga Google, sai kawai ya rubuta tambaya, Google ta bashi shi, kuma ko ma duba ma ba zai tsaya ba, kawai zai copy din shi ya pasting a paper kuma ya bayar.
Wani abu da ke ƙara sanya fargaba a zukatan ƙwararru a fannin ilimi shine daidaituwa wajen amfani da basirar AI ba ƙaƙƙautawa da matasa ke yi, kuma wasu su ke dogaro kacokan ga bayanan da suke samu a ciki ba tare da yin ƙari, rage ko nazari a kai ba, inda Malam Hamid ya yi ƙarin bayani a kai.
Kamar yadda malamai, musamman malaman addini, suke magana, suke cewa ilimi kamar magani yake, shi kuma magani akwai yadda ake ainihin wato ba da shi, ko ba ka ba? In aka ba da shi yayi yawa misali zai iya kawo illa, kuma yayi kaɗan shi ma zai iya kawo illa. Mafi kyawun shi ne kasance a tsaka-tsaki haka. To shi ma wannan ilimi na AI ko kuma wa'annan wato a tools ɗin AI ɗin suka fito ɗin nan, su ma kamar magunguna ne. Idan mutum ya yi amfani da su fiye da yadda ya kamata, za a iya samun matsala. Sannan kuma mutum kuma a wannan lokacin da ake ciki ba zai iya cewa zai guje su gaba ɗaya ba. Hakikanin gaskiya, yadda ake samun malaman lafiyan jiki da suke irin su public health da suke faɗakar da mutane yadda za a sarrafa magani da yadda za a sha magani da sauransu, gaskiya ni a ra'ayina ina ganin ya kamata a samu waɗanda su ma za su dinga yin faɗakarwa ga mutane, ga al'umma gaba ɗaya ta kafofin yaɗa labarai da kuma yanan gizo, don mutane su san illoli da za ta iya biyowa baya idan mutum ya sallama gaba ɗaya ga AI. Sannan kuma rashin bibiyar shi ma zai iya jawo illoli a wannan zamani da muke ciki, saboda ba za ka iya guje mishi gaba ɗaya ba. Wato a hakikanin gaskiya ya kamata mutane su yi ƙoƙari wurin tabbatar da cewa ba su miƙa wuya gaba ɗaya ga wa'annan tools ɗin AI ba. Ya kasance cewa wa'yansu bahasi da mutum zai yi, misali wayansu lokutan ya yi ƙoƙari shi da kanshi ya zauna ya bi diddigin abubuwa, misali in akwai bahasi na makaranta ko na doctorate ko na masters haka, yadda ake yi daɗin nan, a shiga cikin library, a shiga wannan takardan a fito, a shiga wancan littafin a fito da sauransu. To wannan yana matukan taimakawa ɗan adam sosai wurin ƙwaƙwalwa da tunanin shi da sauransu.
Ga kuma ƙarin bayani a game da batun yadda wasu matasa ke danganta basirar AI da kwakwalwar ɗan adam.
Eh, gaskiya kan matasa kusan ma kamar in ce sun sallama, saboda ni yawanci abin yana bani mamaki yadda mutane suke kururuta shi AI din, saboda a hakikanin gaskiya har yanzu AI bai kai yadda mutane suke tsammani ba. Wayansu mutane har suna gani kamar ya kai matsayi na yadda zai iya gasa da kwakwalwar mutum. Wato har yanzu ba a kai wannan matsayin ba. Har yanzu in aka ce cikin kashi 100 na abin da ake ganin ya kamata AI ya yi har ya kawo matashin da za a iya cewa yana gasa da ɗan adam, har yanzu ina jin ko kashi ɗaya daga ciki bai gama ma a cikawa ba. Sannan kuma za a samu lokaci da dama kafin gaskiya a kai wannan matsayin, saboda kwakwalwar ɗan adam ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma duk wani abin da AI yake yi yanzu, misali Chat GPT, ka je ka rubuta wani abu ka yi tambaya ya baka amsa, ai yana amfani da rubuce-rubucen da aka yi a intanet tun da aka sadar da intanet zuwa lokacin da aka kirkire shi. Ba wai shi da kanshi ba ne yake kirkiro wasu maganganu da sauransu, a'a, rubuce-rubucen da 'yan adam da ni da ke da kowa da kowa tun da aka kirkiro intanet zuwa yanzu da shi yake amfani. Baya tunanin nashi na kanshi, saboda haka bai kai ma wannan matsayin da mutane suke kuruta ba. Saboda haka ya kamata matasa su mai da hankali su fahimci cewa ba wai sallamawa AI ake so a yi gaba ɗaya ba, ana so a samu daidaituwa ne. Sannan kuma su dinga ƙoƙari suna tuntuɓar magabata, suna tambayan su akan harkoki na ilimi, misali yadda ya kamata a nemi ilimi da hanyoyin da ya kamata a ba a nemi ilimi da sauransu.
Alƙalman ƙididdiga dai sun yi nuni da cewa basirar AI ya samu karɓuwa sosai a fannin kasuwanci, aikin ofis-ofis, sarrafa matakai, inganta sabis na abokan cinikayya, inganta tsarin fitar da saƙonni a kafofin sada zumunta da kuma tantance bayanai da sauransu, inda masana suka buƙaci a daidaita yanayin amfani da basirar don kare ci gaban tunanin ɗan adam. To masu sauraro, ga baki ɗaya kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin